Na Gambo Adamu daga Kano State, Tudun Wada Local Government, Ward Baburi Mazaɓa. To, ni dai abin da zan ce sai dai in ce na gode Allah, na gode Allah, na gode Allah. Saboda na san dai Allah shi ke ba da mulki ga wanda iso. Saboda haka an ta cece kuce, an ta cece kuce, amma mun san abu dai na Allah ne. In Allah ya riga ya bayar, ya bayar. In ya karɓa kuma ya karɓa. Abin da ya bani mamaki a game da neman wannan mulki da ake yin sa, na farko lokacin da aka zo aka rantsar da ciyaman ɗinmu karo na farko, aka ba shi takarda, 'yan adawa suka ce ba su yarda ba, suka kai ƙara gidan sarki. Bayan sun kai ƙara gidan sarki, sarki ya ce ku koma sai na neme ku. An yi kiran sallah da magariba, ni ne nan ladanin masallacin. Na je zan yi alwala, sai aka tare ni aka ce ba zan shiga masallaci ba. Ni kuma abin da ya ban mamaki, masallaci na ciyaman ne? Masallaci ai ɗakin Allah ne. Ni a nawa ganin wanne ya taho ma daga wani guri izo gurin nan zai huce, in dai zai yi sallah ya huce, masallaci nasa ne. Kuma sai aka ce wai ba zan yi sallah a masallaci. Abin da ya bani mamaki kenan. Ba zan kira sallah ba, sallar ma kwata-kwata ba zan yi a cikin masallaci. To, ni kira zan yi ga zuwa kira zan yi da kiran da zan yi gare su. To, ni dai ina fatan arziki, ina fatan alkhairi a game da abin da nake kira gare su. Mu mulkin mu ba irin nasu ba ne, ba na kama karya ba ne, mu kowa da kowa namu ne. Saboda haka ana ta mana wani shari cewar ma a baya ma an ce wai za mu sauke limami. To, mu tsakaninmu har ga Allah, ba tun da ake gwagwarmayar nan ba wani mutumin da ya taɓa cewa wai za a sauke limamin masallacin Juma'a. Duk zaman mitin ɗin da muke yi, babu wani mutum da ya taɓa cewa za a sauke limamin.
Ni lillahi, ni sunana Abdulwahidu Isa, kuma na fito daga jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Tudun Wada Local Government. Ina ward ɗina kuma shine Kafin Dalawa Ward. Da muke program ɗinmu, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin duk abin da ya dace a nan Hausa Kwata, za mu yi ƙoƙari mu aiwatar da shi da kuma taimakawa al'ummar Hausa Kwata, Hausawa gaba ɗaya, wanda kuma insha Allahu ba ƙabilanci a cikin wannan tafiya.
Alhamdulillahi, ni kiran da zan yi ga wannan sabuwar gwamnati, na santa, na san adalcinta. Dan sanin adalcinta ne ma isa ni matuƙar farin ciki, na ga ya cancanta in nuna farin ciki na wa jama'a, kuma in yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, shi ke bayarwa, shi yake karɓa. Saboda haka duk wanda ya yarda da ƙaddara ya tabbatar idan lokacinsa isa ya yi. In lokacinsa bai ba, babu yadda zai yi. Kuma ni alhamdulillahi, samun wannan sabuwar gwamnati ya yi min daɗi 100%. Na yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Matsayina dai, ni dai Alhaji Umaru daga Sokoto Beji Local Government. Ina zama nan Ekpoma, Edo State, a nan Ekpoma Local Government. A nan matsayina na dai riƙa muƙami a area Kwai na chairman tsawon shekara 18. A yanzu kuma na hita wannan ina matsayin chairman na party na APC na nan Ekpoma Local Government. Da su don Allah don Annabi su haɗa kai, kowa nasu ne kuma kowa ba nasu ba ne. A san na ƙwarai, a san wanda ba na ƙwarai ba, a yi ta haƙuri da jama'a. Su ma 'yan adawar da ke adawa, a samu lokaci a janyo su, su shigo a yi da su, su gane akwai bambancin can da da wannan. Muna son wannan gwamnati ta riƙa, muna son ta nuna mana bambancin gwamnatin da da ta yanzu.
Ok, ni sunana Basir Isaku Suleiman. Sannan ni ne sabon sakatare na wannan sabuwar gwamnati da Allah ya bani yanzu. Sannan ni na fito daga garin Dirba, Dirba, Kibiya Local Government a jihar Kano. Kibiya Local Government. Allah, wannan gwamnati tamu ƙarƙashin sabon ciyaman ɗinmu, mun san ina da kyakkyawan ƙuduri wanda zai kawo wa al'ummar Hausa Kwata ci gaba. Duba da yadda da ake tafiyar da mulki, akwai abubuwa da dama da suke faruwa, to amma mutum ba shi da dama ko hurumin da zai zo ya yi magana a kai. Shi ne ya sa mai girma ciyaman Alhaji Hassan Garkuwa Ya dage da jajircewa tare da leader ɗinmu Bawa, suka tabbatar sun sami wannan mulki domin a kawo gyara da sauyi. So ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce muna godiya ga Allah.
Mu muna yin addu'a ne akan duk wanda zai zama alkhairi a gare mu, Allah ka bashi wannan mulki. To kuma ita addu'a idan ka yi a koda yaushe, ka san Allah mai karɓar addu'a bayansa ne, ko ba haka ba? Yawwa, to gashi kuma ya amsa. Da haka muna sa zuciya insha Allahu wannan gwamnati za ta yi adalci, ko mutane dai a tsaya a yi mubaya'a, a ba da hankali a bi su, ko ba haka ba? Yawwa.
Da abun da ya faru. Allah mun gode maka, kuma wannan gwamnatin da ta zo sabuwa ba ma tunanin abun da mutane suke zargin ta da shi za a yi. Sannan mu kuma da muka zaune da ita muna memba ɗinta, ba ma daga cikin mutanen da za mu tada hatsaniya, domin dukkan aikin da ake yi na ilimi ake yi. Ba za mu tsaya mu yi abun da za mu ringa cutar da wani ko mu faɗa wata magana wani abu ba. Sannan ana faɗa mana wasu maganganu kafin shi ya hau mulkin sabuwar gwamnati. Ana cewa zai kaza, zai kaza, zai kaza. To waye ya san gaibu sai Allah? To wannan abun da aka yi muna farin ciki ko muna goyon bayan 100% domin akan wannan gwamnati insha Allahu mai adalci ce. Duk abin da za yi mu da ilimi za mu yi, ba za mu yi abin da zai zo ya jawo wani hankali ko ya tada wani hankali ba. Masha Allah.
To mu dai wannan gwamnati muna mata fatan alkhairi. Wannan abu canjin nan da aka yi, muna fatan alheri. Allah ya bashi ikon riƙo. Allah ba shi iya riƙo jama'a. Mu fatan alkhairin da muke kenan.